Salatul Fati ita kuma kowace salati guda ɗaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ulika, ita kuma ta ninka wannan salatin so 600, sita mi'atu alfin, so 600,000, sita mi'atu alfin. Sai Shehu Tijjani ya tambaye manzo Allah, ya Rasulallahi, wannan salatin kowane ɗayan shi ma ana ba da mala'ikun so 600,000 ne? Ya ce eh, haka ne. Salati ɗaya idan kai na wanda ba salatul fatihi ba, ita kuma salatul fatihi guda ɗaya tana ninkawa so 600,000. Sai ya zamo kuma salatul fatihin ita kuma tana ba da, amin, salatin annabi alamu salli ala sayyidina Muhammadu wasallim misali, tana ba da gazuwa ladan yaƙi 400, yaƙi da annabi Muhammadu. Mutum ya fita yaƙi da annabi Muhammadu so 400. Sannan kuma wannan salatul fatihin ita kuma tana ninka ladan yaƙi so 600,000, sita mi'atu alfin. Sannan salati wa annabi tana ba da ladan kuma hajji so 400. To da hajji da annabi Muhammadu, da yaƙi da annabi Muhammadu, gazuwa da hajji da annabi Muhammadu, da hajji ita kuma tana ba da ladan hajji so 400. Ita ma salatul fati ta ninka wannan salatin, ta ninka da hajji da ladan gazuwa so 400, ta ninka su so 600,000. Wannan alat takadiri kenan, wurin da muka tsaya muke magana kenan a kansa. Kaga idan aka ɗauka kawai a ce salati ɗaya tana da ladan hajji, salati ɗaya akwai in kai salati ɗaya, Allahumma salli ala Muhammadin wasallim, tana da mala'ika wanda ake halittansa da wannan salatin. Sannan tana da ladan aikin hajji so 400, tana da gazuwa tare da manzo Allah so 400. To salatul fati ta ninka so 600,000. Sai asali sai mutane suka ce ai hankali ba zai kama ba. To hankali bai kama abin da zai kama ba ne dama, ba shi salatul fati ba shigan hankali ciki.
Magana ya ƙare. Tabbas. Eh, tabbas salatul fati babu shiga hankali ciki. Tabbas. Wannan magana naka haka take. To yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A bisa la'akari da wannan bidiyo da nake gani yana ta yawo, ana ta wawantar da tunanin wawaye game da abin da ya shafi fasalar salatul fati. Kadiyar salatul fati a wannan ƙasa ya jima ana ta kai ruwa rana, ana kuma samun tafka da kuma warwara. Za ka ga a wasu ƙaunin ma da za su faɗa sun ce ya fi Alkur'ani so 600,000, duk da shi Dahiru Bauchi ya karyata, amma da damansu suna lizimta ma mutane wannan. Abin mamaki da nake so jama'a su fahimta, shi yasa na bidiyon ya ɗan kwana biyu, amma dalilin da yasa ban magana akan bidiyon ba saboda ina ta jira in ga ko za a samu ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa ya fito ya ƙaryata ko ya musa ko ya ci gyaran wannan mutumin game da wayannan maganganu da na yi. Sai na ga ba mutum ko ɗaya da ya fito, kuma tare da bidiyon ya zama viral, ya yi rotating a media. Saboda haka ba wanda ya fito ya ce shi gyara, ba wanda ya fito ya ce ba daidai ba ne. To kenan ya nuna alaman kaman Da bayawunsu ya saki wa'innan jawabai, kuma ya nuna alaman shirunsu, ya nuna cewa sun yadda da shi abin da yake faɗa game da falalan Salatul Fati. Mu ba mu da kes da Salatul Fati, illa iyaka kes ɗinmu da ita bai wuce guda biyu zuwa uku ba. Na farko, da Shehu Tijjani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bashi Salatul Fati. Na biyu, ɗaukaka darajanta kan sama da darajan da abin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ya kamata mu yi nazari, mu daina taklidanci da ta'assubanci. Yasa kullum idan ana maganar ta'assubanci ko takalidanci, to babu wanda nake hange sama da wa'annan mutanen, kuma su suka fi kowa zargin mutane da ta'assubanci ko taklidanci, amma babu wanda suka fi safantuwa da wannan sifa kamar su. Domin duk abin da ya fito daga bakin malaman su, to ba sa tacewa, ba kuma sa waiwaye, karɓa suke hannu biyu. To kaga wayannan ba su da bambanci da wato ainihin yadda Yahudu da kuma Nasara suke karɓan zance daga bakunan malamansu ba tare da sun tantance ba. So idan muka duba wannan kadiyya, za mu ga na farko dai, idan kana da hankali ka san ya kamata, ko ba aya ba hadisi, ko ba ɗauko aya a cikin Qur'ani ko a ɗauko hadisi cikin Sahih Bukhari ko Muslim ba, ana maka hujja da ita, ya isa ka gane cewa bai kamata, ko da ya riga ya gama zance ya ce kadiyar Salatul Fati ba magana ce ta kama hankali ba. To kaga da abin da ko bai kama hankali ba, ya nuna cewa abin ya fita, is out of control kenan. Ma'ana is out of sense, is out of control, wato abin bayi da tsari kenan is. Wato idan ka duba abin, ma'ana baya kan ka'ida. Domin ba yadda za a yi ko lafiyayyen hankali ya karɓi abin da shi wannan mutum yake faɗa a matsayin addini. Idan kana da hankali, duk abin da aka ce ma, hatta yanzu rigar da manzo Allah ya sa, duk duniya ba riga mai daraja irin ta. Ni na yarda, in kana da hankali kai ma za ka yarda. Wa'inda annabi ya mu'amala da su, ka yarda na yarda, in dai kana da hankali, ba wanda suka kai su daraja duk duniya. Matan da annabi ya aura, duk duniya ba wanda ya kai wa'innan matan daraja. To haka nan duk abin da annabi ya taba da hannunsa, ko bai ce Allah ya masa albarka ba, to abin yana cike da albarka tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba sa da hannunsa. Domin ko kai annabi ya taba, to wannan tabawan kawai ya isa ya sa kai albarka. Domin wani tabi'i yana faɗa ma Anas bin Malik cewa nuna min idan da idanka da ya kalli annabi, domin shi bai ga annabi ba. Sai ce nuna min idanka da ya kalli annabi in sambanci wannan idan. Me yasa sahabbai suka samu daraja sama da mu? Darajar da suka samu suka zama sahabbai, daga cikin ka'ida akwai ganin manzo Allah da rayuwa da shi. To in har abu annabi zai taba abu yayi daraja, annabi kawai nunar raƙuma, nunar dabba ya shafa ta yi albarka, aka sha nunar ta ta yi albarka, nunar ta ya shafa. To idan ka duba wannan duka sun yi albarka, to ina ga abin da ya fito daga bakin manzon Allah? Shin idan ka yarda duk abin da annabi ya taba ya fi komai albarka, to shin akwai abin da annabi ya faɗa da bakinsa, akwai abin da zai kai shi albarka? Yanzu abin da ya fito daga bakin manzon Allah wanda mu muke da tabbas, kai kana da tabbas, ni ina da tabbas. Me tabbas ɗin? Qur'ani ya faɗa, hadisi ya faɗa. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan ayar lokacin da ta sauka cewa Allah da mala'ikunsa suna ma annabi salati, ya kuma suka yi mani kuma annabi salati, sahabbai suka ce ya rasulullah, mun san yadda za mu maka sallama, amma ba mu sai da za mu maka salati ba. Annabi sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad har zuwa ƙarshe. Wannan salati Ibrahimiyya din da annabi ya faɗa ta fi kowace salati albarka, ta fi kowace salati lada da ɗaukaka. Amma yau sai aka samu wasu da suke da'awar son annabi sallallahu alaihi wasallama, yau suke ɗaga darajar salati, wata salati wanda kai baka da tabbas, shi ma bai da tabbas. Me rashin tabbas? Saboda Qur'ani bai zo da shi, hadisi bai zo da shi, wani ne kawai ya shata ya faɗa cewa annabi ya bashi. To ta ya za mu bar abin da muke da tabbas 100% a kai mu kama abin da ba mu da tabbas? Kuma har wannan abin da ba mu da tabbas ya fi abin da yake da tabbas annabi ne ya faɗa cewa man salla alayhi salatan sallallahu biha alaihi biha ashara, wani ya zo ya ce salati fati wannan ya fi ka fita yaƙi, salatin annabi yana daidai da kai yaƙi da annabi sau 400, salatul fati kuma ta ninka ta dubu so dubbun ne ba abin da ya 600,000. To dole ya faɗa daga ƙarshe ya ce is out of sense, Ya fita hankalin mutum mai imani mai hankali ya gane ya karɓa abin hannu biyu in kana da hankali fa. Amma saboda inda mu muka zo muna faɗa wannan abin, wani zai ce ƙarya ne, wa muta shari, kuma gashi da bakin su suke faɗa. Fita fa yaƙi da manzon Allah so 400 ba. Ka duba ladar jihadi fa, wanda suka yi jihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne fa namba ta kusan ɗaya. Domin Allah ya ce ulaika allazi, Allah yake cewa wancan aya da yake cewa suna tare da ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina. Kaga annabawa su ne mataki na farko, wasu siddiqina he siddiqai wa shuhada, shahidai suna mataki na uku ne fa. Wanda ya fita yaƙi da manzan Allah, annabi ya masa tofin albarka. A ce wanda ya fita yaƙi da annabi so 400,000, salatin annabi daidai take da wannan so 400,000, shi kuma salatul fati duk ta dame wannan. Wani hankali ne zai karɓi wannan? In dai ka'idar addini ne, manhajut talaqqi, mun yadda da mu da su, ina ne manhajut talaqqi? In dai gaskiya ake ba taqiya ba, kitabu sunna. Ina muke karɓo shari'a? Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan billah. Allah ya ce suna da wasu mushrikai da suke sharanta musu addini wanda ba Allah ya ce ai ba. Ni na faɗa na ce ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Na faɗa na ce baƙin maƙaryaci ne, baƙin maƙaryaci ne, ba inda annabi ya ce ai haka. In ku addini ya zama da cewa